To, alhamdulillahi, assalamu alaikum. Mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ikon shi da izinin shi muka samu gudanar da zaɓen ƙaramar hukumar Bakori na cike gurbi na ɗan majalisar jiha. Kamar yadda aka sani, wannan sakamako da ya fito, to gaskiyar magana ba sakamako ba ne wanda al'ummar ƙaramar hukumar Bakori suka zaɓa. Zaɓe ne wanda aka zo da ƙarfin gwamnati da manya-manyan jami'an gwamnati, tun daga kakakin majalisar dokoki na jiha, Honorable Tasu'u Musa, da mataimakin shi Honorable Tafoki, da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar ƙasa da sakataren gwamnati da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da permanent secretaries da dab-dab masu riƙon ƙananan hukumi da daraktoci da duk wani jami'in gwamnati babba, an maida shi Bakori. A ran nan ba a magana tsaro, ba a magana aiki, ba a magana komi, sai ya za a yi a ƙwace zaɓen Bakori. An je da duk abin da za a je da shi na sayan ƙuri'a da ƙarfin gwamnati da komi, aka kwaci zaɓe. An yi zaɓuɓɓuka a ranai a wurare irin su Lagos, su Bauchi, su Zamfara, su Kogi, su Bayelsa, su Cross River da sauran jihohi. Amma mun gani a Northern Najeriya baki ɗaya ba inda aka ce PDP ta ci zaɓe. To, especially mu nan Katsina, hukumar zaɓe ta zo ta faɗi sakamakon cewa mu mun ci ƙuri'a 11,356, APC ta ci 20,445, jam'iyyar Accord ta ci 729. To, wannan sakamako muna ƙalubalantar shi. Dalili kuwa, akwai wasu cibiyoyin jefa ƙuri'a guda 61 wanda suka yi ɓatan dabo, ba mu san yadda aka yi da su ba. A zahirin gaskiya, Bakori, ƙaramar hukumar Bakori tana da cibiyar jefa ƙuri'a 242, amma sai hukumar zaɓe ta ce mana 181 aka mai da su. So bayan sakamakon na ya fito, muke zargin lallai akwai buƙatar a bincika tsofaffin rumfunan nan da aka yi magana na jefa ƙuri'a 61. Muna ganin wannan kuma mun tantance, mun diba, mun ga cewa a mazaɓu guda shida ne wannan abin ya faru. Wannan mazaɓu su ne Kurami 'Yan Kwani, Barde Kwantakwaram, Tsiga, Kabomo, Bakori A da Guga, wanda in ka tattara rijistar masu jefa ƙuri'arsu sun kai mutum 74,834. A nan ne aka ce ɗan takararmu ya samu 6,047, jam'iyyar APC ɗan takararsu ya samu 13,089. To, muna ƙalubalantar wannan 13,089 ta jam'iyyar APC. Dalili kau, ba mu yadda da ita ba, muna zargin wannan ɓoyayyun runhunan 61 daga nan ƙuri'un nan suka fito. Kuma mun tabbatar da za mu bi mataki duka na shari'a don mu ƙwato haƙƙin al'ummar ƙaramar hukumar Bakori wanda suka zaɓi jam'iyyar PDP aka canza. Kamar yadda aka sani, muna buƙatar a soke wannan mazaɓu guda shidda, a soke wannan ƙuri'u na mutum 74,834 da suke da rijistar zaɓe a ƙaramar hukumar Bakori. A wannan mazaɓu shidda a sake zaɓe domin jama'a su jefa ƙuri'arsu yadda doka ta ce, a ga sakamakon da zai fito. Sannan Profesa Aminu Dalhatu, wanda shine babban mai maido sakamakon zaɓe, a wurin da muka tada maganganun cewa an zalunce mu, abin da ya ce zai anshi duk abin da ke rubuce jam'iyyar PDP da ɗan takararmu mu tai kotu. Wannan ya gwada cewa ba mu da wata makawa sai kotu kawai za ta iya hiddo haƙƙin mutanen ƙaramar hukumar Bakori da suka zaɓi PDP, amma aka murɗa aka maida musu jam'iyyar APC. A wannan zaɓen da aka yi, yadda muka samu 11,000 da wani abu, haka senatorial district guda na Lagos shi ma 11,000 samu. Haka da mazaɓar Dass da aka yi na Bauchi, ita ma 11,000 PDP. So muna ta maganin wata 11,000, 11, 11 jihohi daban-daban. Kamar 11 nan dama kamar an riga an yan kowa 11 da ita zai hita. So muna ganin ya kamata a diba wannan al'amari, kuma wannan bayanai da muke ma 'yan jarida muna yin su ne da haɗin gwiwa ɗan takarar jam'iyyar PRP, Honorable AA Ismail, wanda gashi a zanne da sauran shugabannin PRP.
Wanda dukkansu matsayinmu ɗaya, mun ga an yi mana haka, an yi haka, an haka, muna so gaskiya ta fito ai abin da ya kamata. So muna fata Allah ya mana jagora. Muna godiya ga duk al'ummar ƙaramar hukumar Bakori wanda suka fito mutum 11,000, duk da tirsasawa da amfani da duk ƙarfin gwamnati, amma suka zaɓi jam'iyyar PDP.